ولما الخلق، والرزق والأجل مكتوبان، والنصر مع الصبر، والفرج مع الكرب، وإن مع العسر يسرا. فحافظوا الله يحفظكم، وراقبوه في السر والعلن، واعلموا وعلقوا قلوبكم به وحده في الشدة والرخاء. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تحفظ علينا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأن تحفظ بلادنا وأمننا يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ‘Yan uwa musulmai, kutubar mu ta yau shine mu kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai tsare mu. Ƙarƙashin hadisi na Abdullahi ɗan Abbas, sanannen hadisi. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake da iko, mai shiryarwa zuwa ga hanya madaidaiciya. Ina mai shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, baya da abokin tarayya. Ina mai shaida lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da waɗanda suka bi su da koyi har zuwa tashi alƙiyama. Ya ku ƴan uwa musulmai, ku sani lalle gaskiyar magana shine littafin Allah, kuma lalle mafi alkhairin shiriya ita ce shiriya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ku kiyaye dokokin Allah, ku ji tsoron Allah, haƙiƙanin tsoron Allah. Ku sani lalle rayuwar zukata tana tafiya ne tare da yi wa Allah da'a a cikin hanya wadda take ta tsira, hanya wadda za ta tsira da mutum duniyarsa da lahirarsa. Ya ku bayin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tsaya wata rana yana mai ma yaro ƙarami nasiha, shine Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda. Manzo Allah sun ya mai wannan nasiha ne domin ta fa'idantar da shi, da babba da yaro, domin wannan wasiya ba ta Abdullahi ɗan Abbas bace kaɗai, kuma ba ta yaro mai shekarunsa kaɗai bace, tun daga ƙaramin yaro da babba da kowa da kowa yana buƙatar wannan wasiya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi yayi. Manzo Allah sun ya ce, "Ya gulam," ya kai yaro. A wata ruwaya ya ce, "Ya gulaim," ya kai ɗan ƙaramin yaro, "inni u'allimuka kalmat," ni ina karantar da kai, ina sanar da kai, ina karantar da kai wa'insu kalmomi wa'inda idan ka riƙe su zaka amfana. Annabi Muhammad sun yana da sigogi da dama da yake karantar da sahabbai domin jan hankalinsu. Mu'az dan Jabal, Allah ya ƙara masa yadda, suna tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai da manzon Allah sun ya kira sunansa har sau uku. A lokacin Mu'az yana kan abin hawa tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzon sun na gaba yana baya. Yace, "Ya Mu'az bin Jabal." Yace, "Labbaika ya Rasulullah." Ya sake kira karo na biyu, ya kira karo na uku, yace, "Labbaika wa sa'adaita ya Rasulullah." Yace, "Ka san haƙƙin Allah akan bayi da haƙƙin bayi akan Allah?" Yace, "Ban sani ba, Allah da manzansa suka fi sani." Manzon Allah ya karantar da shi. Abdullahi dan Umar, wata rana suna tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya riƙe kafaɗin shi, ya riƙe kafaɗin shi domin ya ja hankalinsa. Ya ce, "Ka kasance a cikin duniya kamar bako ko kuma ɗan tafarki," ma'ana kamar mai tsallaka titi ko matafi. Duk wa'annan manzo Allah yakan yi su sahabbai domin jan hankalinsu, domin ƙoƙarin jawo da hankalinsu kusa, domin ya samu isar da saƙo. Shi ya sanya nan wurin ya ce, "Ya kai yaro, ya gulam, inni u'allimuka kalmat, ina karantar da kai kalmomi." Kenan wannan kalmomin da manzo Allah sun ya karantar da Abdullahi Abbas domin ya kiyaye su, domin ya tsare su, shi yasa manzo Allah ya mai tambihi, ya ja hankalinsa. Yace, "Ihfazillah yahfazk," ka kiyaye dokokin Allah, ka kiyaye dokokin Allah, Allah zai kiyaye ka. "Ihfazillah tajidhu tujahak," ka kiyaye dokokin Allah, ka yi abin da Allah yake so, za ka samu Allah a gabanka. "Idza sa'alta fas'alillah," in za ka yi roƙo, ka roƙi Allah shi kaɗai, kar ka roƙi kowa. Duk abin da Allah kaɗai yake yin sa, in ka roƙi wani wanda ba Allah ba, ka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala shirka. Shine ihfazillah, idza sa'alta fas'alillah. Wa idza sta'anta, idan za ka yi nemi taimako, fasta'in billah, nemi taimakon Allah shi kaɗai. Allah shi kaɗai ake neman taimakonsa.
Shi kadai ake roƙo, shi kadai ake bauta, shi kadai ake neman taimakonsa. Ba a neman taimakon kowa sai Allah subhanahu wataala. Shi sanya kowane musulmi ke maimaitawa, yake nanatawa a cikin suratul Fatiha, yana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, saboda wannan aiki ne na Allah shi kadai. Yace wa'alam, ka sani, annal umma, lalle al'umma gaba ɗaya, law istama'at, inda al'umma gabaki ɗaya za ta haɗu, mutane gabaki ɗaya su haɗu, al'umma gaba ɗaya su haɗa kai, ala an yanfa'uka bi shay'in, su ce sai sun amfana da kai da wani abu, inda mutanenka da wanda ka sani da waɗanda baka sani ba, da na garinku da na ƙasanku da duk duniya gabaki ɗaya su haɗu akan za su amfanar da kai da wani abu, manzon Allah ya ce lam yanfa'uka bi shay'in, ba su isa su amfanar da kai da wani abu ba, komai ƙarancin wannan abun, komai girman wannan abun, ba su isa su amfanar da kai da wani abu ba, illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, face da abin da dama can Allah ya rubuta a gare ka. Dama ya rubuta shi a cikin hadisi da manzo sun ya ba mu labari, hadisin Abdullah dan Mas'ud, da manzo Allah ya ce inna ahadakum yujma'u khalqahu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, thumma yakunu 'alaqatan mithla dhalik, thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, thumma yursal ilayhi al-malak wa yunfaqu fihi ruh wa yu'mar bi arba'i kalimatin bi katbi rizqihi. Shine ba su isa su amfanar da kai ba sai abin da dama Allah ya riga ya rubuta a kanka tun lokacin da ke cikin cikin mahaifiyarka. Abin da zai same ka na alkhairi, abin da zai same ka na arziki, abin da zai same ka na lafiya, abin da zai same ka na ci gaba, abin da zai same ka na samun ɗaukaka a duniya, Allah ya riga ya rubuta shi. Wa in istama'u, kuma inda al'umma gabaki ɗaya za su haɗu, ala an yadurruka bi shay'in, akan za su cutar da kai da wani abu, komai ƙarancin sa, ko da ciwon ido, ko da ciwon kai, ko da ciwon yatsa, ba wanda ya isa samun maka da wannan face da abin da Allah ya riga ya rubuta shi a cikin lauhun mahfuz ko a cikin littafin ka na kaddararsa. Shine illa bi shay'in qad katabahu Allahu alaik, sai da abin da dama can Allah ya rubuta zai samu a kanka. In ka ganka da ciwon kai, in ka ganka da zazzaɓi, in ka ganka an kore ka a wurin aiki, in ka ga jarinka ya je ƙasa, in ka ga kasuwanci ya tsaya, in ka ga abubuwa sun tsaya maka, in ka ga abin da ke samu ci gaba ya tsaya, dama can abin da Allah ya rubuta maka ne. Ba wanda ya isa aiko maka, ba wanda ya isa turo maka, ba wanda ya isa hana ka samu, ba wanda ya isa hana ka rashin lafiya in Allah ya nufe ka da rashin lafiya. Ba wanda ya isa ya sa ka samu kariyar arziki idan Allah ya nufe ka da kariyar arziki. Ba wanda ya isa, duk duniya babu. In kaga wani abu ya same ka, bi shay'in qad katabahu Allahu alaik, abin da dama Allah ya riga ya rubuta a kanka. Allah ya riga ya rubuta a kanka. Rufi'atil aqlam, an ɗage alƙalumma da suke rubutun ƙaddara. Wajaffati suhuf, littattafan da ma suke rubuta ake rubutu a kansu sun bushe, ba halin a yi rubutu. Duk wani abin da ya samu, dama can an ɗauke alƙalami, sai ya same ka. Duk abin da kaga ya same ka na cuta, dama can Allah riga ya kaddara. Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu. Idan Allah ya nufe ka da cuta, ba wanda isa yayi maka illa shi. Wa in yuridka bi khairin fala radda li fadli. Idan Allah ya nufe ka da alkhairi, ba wanda isa mai da alkhairin Allah. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Ba wani abin da Allah zai buɗe wa mutum na rahama, na ci gaba, na ƙoƙari, na samun abu a rayuwa, ba wanda isa ya rufe maka shi. Wa ma yumsik, abin da Allah ya kame maka, fala mursila lahu illa hu. Ba wanda isa suke maka sai shi Allah subhanahu wataala. In kaga challenges a rayuwanka, ka koma ma Allah subhanahu wataala. In kaga samu a rayuwanka, ka gode ma Allah subhanahu wataala. In kuka ga Allah ya jarabce ku, ku dawo wa Allah subhanahu wataala. Shine ya kaddara muku, shi kaɗai zai yaye muku. Ba wanda ya sai yayi maka wani abin da kake ciki a rayuwanka sai Allah subhanahu wataala. Sai malamin khutba yake cewa, me yafi wannan kalmomin girma? Menene yafi wannan kalmomin daraja? Wannan ka'ida ce wadda ɗan adam ke gina rayuwarsa a kanta. Ka gina rayuwanka akan wannan ka'ida cewar duk al'umma ba su isa su amfani da kai ba. In ka ga wani ya ka samu amfani a wajensa, sanadi ne kawai. Allah ya yi shi ne zai sanadi, sai Allah shi ke kaddara komai. In ka ga wani abu ya faru sanadiyarsa wanda baka son jin daɗi, shi ma sanadi ne, Allah ya ga dama ne don ya jarabce ka. Ka tsaya wa Allah subhanahu wataala. Mumuni so ake duk abin da ya same shi dawo ma Allah. Manzo Allah suke cewa ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair. Al'amarin mumuni yana da ban mamaki. Duk al'amarin mumuni, manzo Allah sun sai ce a gare shi alkhairi ne. In asabathu Sarra sakara, idan wani farin ciki ya zo masa, ya samu buɗi, ya samu ci gaba, ya samu ƙarin dukiya, ya samu ƙarin matsayi, sai ya gode ma Allah ta hanyar yin abin da Allah ke so sakamakon wannan abin da Allah ya bashi. Fa kana khairan lahu, sai zama to alkhairi a gare shi. Bisa ga ka'ida, in Allah ya ce in Allah yake cewa wa in ta'adana rabbukum la in shakartum la azidannakum, in dai kuka gode sai an ƙara muku. To mummuni duk ya samu wani ci gaba a rayuwarsa, godiya ke wa Allah, sai zama su alkhairi a gare shi. Wa in asabatuhu darra, idan cuta ya same shi, rashin lafiya ya same shi, talauci ya same shi, kare arziki ya same shi, an kore shi a ofis, abubuwa sun lalace, abubuwa sun tsaya masa, sabara, sai ya haƙuri, fa kana khairan Allah, sai zama to alkhairi a gare shi. Inna Allah ma'as sabirin, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Komai ka gani Allah ya maka, akwai alkhairi a cikinsa. Ka sani ko baka sani, a matsayinka na mumuni, shi mumuni ba abin da zai same shi face sai ya mutu ɗaukaka a rayuwarsa. Ba abin da ya same shi na jarabawa ya yi haƙuri face ci gaba ne. Ba abin da ya same shi na ci gaba ya gode wa Allah, sai ya ƙara samun ci gaba. Abin da ake nufi ihfazillah shine malai ce ihfaz hududallah, shine ka tsare dokokin Allah, ka kiyaye dokokin Allah, wa awamirihi, ka kiyaye umarnin Allah. In ya ce ayi, ayi. Allah ce tilka hududullahi fala taqrabuha, tilka hududullahi fala ta'taduha, wa tilka hududullah wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa. In Allah ya sa ka'ida, in Allah ya sa doka, ka tsaya akan doka Allah. Umarnin Allah ka yi, hanin Allah ka nisance shi. Idan kai haka shine ka tsaya akan Allah. Allah ya ce ihfazillah, manzo Allah ya ce ihfazillah, shine ka tsare dokokin Allah, ka tsare wannan Allah bimtithali, ta hanyar umarnin Allah ka musanta su, ma'ana ka rinka yin abin da Allah ya ce. Sannan ayyukan Allah, ayyukan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ai, ka aikata shi, abin da ya hana ka nisance shi. Idan ka zamanto ka kiyaye dokokin Allah, kiyaye dokokin Allah, ka bar abin da Allah ya ce ka bari ta hanyar nisantarsa, ka tsaya inda Allah ya ce ka tsaya ta hanyar kiyaye halas da kiyaye haramun, ba ka yadda kai haramun, ba ka yadda ka zo ma haramun, ba ka yadda ka ci haramun, kana ƙoƙarin kiyaye dokokin Allah, shi kuma Allah zai kiyaye ka. Ma'ana Allah zai tsare ka, kuma Allah ya yi umarni da a kiyaye. Allah ya ce fazkuruni azkurukum, ya ce ku tuna ni zan tuna ku. Allah ya ce in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. In ku kiyaye dokokin Allah ta hanyar yin abin da Allah ke so da nisanta abin da Allah ke so, Allah zai kawo muku mafita. Allah ya ce wala yansuranna Allahu man yansuru. Allah ya ce da sannu sai na taimaki duk wanda ke taimako addini. Duk wanda ya tsaya ma addini, Allah sai ya taimake shi. In ka tsaya akan abin da Allah ya ce, Allah ya yi umarni da a kiyaye sallah, ka kiyaye sallah. Allah ya yabi masu sallah, ka kiyaye sallah ta hanyar kiyaye lokacin sallah, ta hanyar yin sallah irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta hanyar yin sallah a cikin jam'i. Lalle Allah zai tsare ka. Wani daga cikin magabata, kan littafin Jami'ul Ulum wal Hikam na Ibn Rajab al-Hanbali, yana ba da kissa wani daga cikin magabata yana tare da ɗalibai, an zo za a tsallaka wani wuri, ɗalibai matasa sun kasa tsallakawa, shi kawai tsallaka lokaci guda ya tsallake. Sai suna tambayan shi, wai akarmakallah, me sirri? Yace kun ga wannan gaban namu, kun ga wannan kafafuwan nawa, na kiyaye su lokacin da nake samari, lokacin da na samu dama, yanzu Allah ya kiyaye min abuna. Ihfazillah yahfazuk, ka kiyaye dokokin Allah sai Allah ya kiyaye ka. Ihfazillah, ka kiyaye dokokin Allah sai Allah ya kiyaye ka. Yahfazka, abin da ake nufi aljaza'u min jinsil amal. Duk wanda yi ma Allah, Allah zai masa. Duk wanda yi ma Allah, Allah zai masa. Duk wanda ya kiyaye kurciyansa, Allah zai kiyaye mai tsufansa. Duk wanda ya kiyaye damansa, Allah zai kiyaye mai lokacin da ba dama. Duk wanda ya kiyaye lokacin da yake lafiya, Allah zai tsare shi lokacin da ya samu rashin lafiya. Duk wanda ya kiyaye rayuwarsa, in ya zo mutuwa sai Allah ya kiyaye shi. In kana son ka samu tsaron Allah, in muna son mu samu taimakon Allah, in kana son Allah ya kawo maka taimako, ka kiyaye dokokin Allah. Ka'ida ce aljaza'u min jinsil amal, sakamakon aikin da kai sai a saka maka. In ka tsare Allah lokacin da kake da dama, shi sun ya ƙarshen hadisi ya ce ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifuka fi shidda. Yace ka tsare Allah yayin da kake cikin samun dama, kana saurayinka, ka ƙi yin zina, ka ƙi shaye-shaye, ka ƙi sata, kai hankuri akan ɗan kaɗan, kai hankuri da halal. Kana ɗan kasuwa, ka kiyaye amanar kasuwa, ka tsare gaskiyarka a kasuwanci, ka kiyaye amanar kasuwanci, ka yi ƙoƙari ka kiyaye halas ɗinka a kasuwanci. Kana ma'aikaci, ka kiyaye zuwa ofis da wuri, ka kiyaye amanar da ka ɗauka daga ofis, ka yi abin da ya dace wa ofis, ka yi gaskiya a ofis, ba cuwa-cuwa a ofis ba. Kana alƙali, ka kiyaye duk abin da ya kamata, ka yi hukuncin da ya kamata bisa ga dokan ƙasa akan kowa. Kana shugaba, kana kowane, to wallahi in kai ritaya Allah zai tsare ka, wallahi tallahi. Amma wallahi in baka yi ba, in ka zo kai ritaya sai ka za abin tausayi. Amma ka kiyaye ka'idodin da ka ɗauka a aiki, ka kiyaye ka'idodinka a kasuwanci, ka kiyaye ka'idodin da manzo Allah ya ce a kasuwanci, za ka ga abin da Allah zai maka.
Ka kiyaye amanar da ka ɗauka na aurenka da iyalinka, za ga abin da Allah zai maka. Ka kiyaye amanarka da 'ya'yanka, Allah zai kiyaye ka. Ihfazillah yahfazuk. Ka'ida kenan. Ka kiyaye Allah, Allah zai tsare ka. Yace Allah zai tsare ka, Allah zai kiyaye ka. Yace duk wanda ya kiyaye Allah a cikin umarnin Allah da hannun Allah, Allah zai tsare shi a cikin addininsa, zai tsare sa a duniyarsa, zai tsare sa a cikin iyalinsa, zai kiyaye shi, zai tsare shi a cikin dukiyarsa, zai tsare shi a cikin halin shubuha da halin da ya shiga cikin mutsitsi da halin da ya shiga cikin kowane hali, Allah zai tsare shi. Ku karanta kissar Safina, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wata rana sun zo cikin Jaziratul Arab, cikin daji. Sun shigo jirgin ruwa, sai jirgin ruwa samu matsala. Da ƙyar suka tsallako, dole ya sa ya shigo cikin daji, cikin kuntun gulmin daji, ga damisa, ga zakoki, ga wane ne. Yana shigowa sai wani ingarman zaki ya fuskanto Safina, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da ya fuskanto shi, yana tafiya yana ganin ai ya samu nama. Sai wannan sahabi ce, "Kwantar da hankali ka, ni sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam." Shikenan kawai sai wannan zaki sai haka da kanshi, yayi ƙasa da kanshi, yana jinjina wa sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana mai fareti, yana sare masa. Sai sa zakin ya zo kusa da Safina, ya rungumi Safina, ya lashi jikin Safina. Sannan sai zakin ya shiga gaba, Safina na bisa a baya. Wannan zaki shi mu wannan sahabin Safina hanya har ya fita daga cikin wannan kungurmin daji. Ya fita saboda me? Ya tsare sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ƴan uwa musulmai, wallahi ba ruwan Allah da cewa duk wannan halin da muke ciki a kowane ƙasa, Allah ya jarabce mu da mun saki Allah subhanahu wa ta'ala. Mafi yawancin mu mun saki Allah subhanahu wa ta'ala. Wata mata cikin sahabban manzo Allah sun hadisin nan Imam Ahmad bin Hanbal fitar da shi a cikin Musnad. Manzo sun ke ba labarin wannan matar. An je cikin sojojin yaƙi, har da ita shiga cikin sariya, sojojin yaƙin da manzo Allah bai shiga ciki ba. Lokacin za ta je ruwan wannan yaƙin, ta bar awakanta guda 12 a gida, sannan da abin saƙanta guda ɗaya. Kafin ta dawo daga wurin yaƙi, an sace awakan, ba a gani ba. Sannan kuma an ɗauke wancan abin saƙa. Da ta dawo ta ce, "Ya Allah, kai ne ka yi alƙawari za ka kiyaye duk wanda ya kiyaye dokokinka. Allah, na je wurin yaƙi saboda kai, yanzu na dawo gashi an ɗauke mu awakai na, an ɗauke mu abin saƙa na, wallahi sai ka dawo da shi." Manzo Allah ke ba labari, yana nuna masa habbai ga ta, ga gidanta can tana yi ma Allah umarni. Manzo Allah ce safiya na wayewa sai ga awakai an dawo mata da dozin biyu, an ruɓa mata, an yi mata linkin dozin wancan, an ƙara wasu dozin biyu. Sannan abin saƙanta da aka ɗauke an dawo mata da guda biyu. Ihfazillah yahfazuk, ihfazillah tajidhu tujahak. In kana so Allah ya tsaya maka, wallahi ka kiyaye dokokin Allah. In uwa, mu dawo mai gaskiya mu a tsakaninmu, mu yi gaskiya a mu'amalarmu, mu yi gaskiya a kasuwancinmu, mu yi gaskiya a zamantakewarmu, mu yi gaskiya a ofis ɗinmu, mu yi aiki na gaskiya, mu ga abin da Allah zai mana na gaskiya. Allah subhanahu wa ta'ala ka'idarsa ce ba ta canzawa. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, kataba Allahu la'aghlibanna ana wa rusuli, inna Allaha laqawiyyun aziz. Alƙawari ne Allah ya ɗauka ma kansa, yace wallahi haƙƙi ne akan mu, haqqan alaina nasrul mu'minin, sai mun taimaki mu'mini. Mutanen Makka ba su samu kwanciyar hankali ba. Abinda ake a Najeriya an linka shi a Makka kafin zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kidnapping, na abubuwa. Amma da aka dawo wa Allah, aka yi gaskiya, aka zauna lafiya, har yanzu suna cikin aminci. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'ami Allahi fa adaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah ya buga misali: li ilafi Quraish ilafihim rihlat ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Dole mu kiyaye Allah, mu daina shirka. Ba zai ba kana sallah kana shirka ka cika kiyaye dokokin Allah, ƙarya kake. Allah ya ce wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna wa la yubaddilannahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yumakkinannahum min ba'di wa la yumakkinannahum min ba'di an khawfihim wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Sharɗi kenan, ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Ihfazillah yahfazuk, ihfazillah tajidhu tujahak. Ka tsaya wa Allah, ka bauta wa Allah, ka san Allah, ka tsare dokokin Allah, ka tsare rantsuwanka, ka tsare amananka.
Sai Allah ya tsare ka, zaka samu Allah a gaba. Yace idza sa'alta fas'alillah. In zaka yi tambaya, in zaka yi roƙo, roƙi Allah kawai. Kar ka roƙi kowa. Duk yadda abubuwa suka lalace, ka roƙi Allah kaɗai. Duk yadda abubuwa suka rintsi, suka tsaya, ka roƙi Allah. Allah zai kawo maka sauƙi. Idza sa'alta fas'alillah. Idan za ka yi roƙo, ka roƙi Allah shi kaɗai subhanahu wataala. Ka tsare masa, ka tsare Allah subhanahu wataala, ka roƙe shi. Wa idza sta'anta fasta'in billah. In za ka nemi taimako, in za ka roƙa, ka roƙi Allah. In za ka nemi taimako, ka nemi taimakon Allah. Hadisi na cikin Riyadus Salihin. Wani sahabi da cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun yi manzo Allah mubaya'a, ba a daɗe ba. Sai manzo Allah ce su ba za ku yi manzo Allah mubaya'a ba? Sai suka ce, ya Rasulullah, akan me za mu ku mubaya'a bayan mun riga mun mubaya'a, mu daɗe da shiga musulunci ba? Sai ya shiru. Sai sake maimaita, ba za ku yi manzo Allah mubaya'a ba? Sai suka ce, ya Rasulullah, akan me? Yace ba za ku. Sai suka ɗora hannunsu da hannun manzo Allah, ya ce ku bauta Allah shi kaɗai, ka ku tarayya da shi, ku tsaye da salloli guda biyar. Sai manzo Allah ya sirranta musu magana a ɓoye, sai ce kada ku roƙi kowa sai Allah. Ko da a ce bulalar ɗayan ku za ta faɗo daga doki ko raƙumi, kar ku ce wani mai komin, ku sauka ku ɗauko. Daga cikin waɗannan sahaban akwai Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara masa yadda. Ba sa roƙon kowa. Sahabin da ya rubuta hadisi ce har yanzu da nake baku labari ban taɓa roƙon kowa komai ba. Suka zauna lafiya. Saboda ka ya jama'a, wallahi Allah yana nan baya gingiɗi ballantana ya bace. Abinda Allah ya alƙawari ga mutanen baya shine har mutanen ƙarshe. Duk wanda ya kiyaye abinda Allah ya ce kiyaye, to Allah alƙawari ne sai Allah ya kiyaye shi. Ku diba mutumin da aka mana kisansa a cikin Suratul Kahfi, wa kana abuhuma saliha. Annabawa guda biyu suka yi aiki akan abin da ya bari na ƴaƴansu suna ƙanana. Allah ya alƙawarin sai ya tsare musu. Wani daga cikin magabata ya kasance idan yana sallan dare, ɗansa na gefe, sai ce li ajlika ya bunayya, saboda kai nake sallan dare ya kai yaro, domin in tsare. Sai ce wa kana abuhuma saliha. Saboda haka ya ku jama'al musulmai, mu kiyaye dokokin Allah. Kowa ya kwatanta aiki da umarnin Allah da na manzon Allah sallallahu gida. Kowa ya kwatanta nisantar hannun Allah da na manzon Allah sa a tattare da shi a rayuwarsa, a wurin aikinsa, a wurin kasuwancinsa, a mu'amalarsa, a komai kake yi, ka kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka. Ka tsare dokokin Allah, Allah zai tsare ka. Ka roƙi Allah, zai baka. Ka nemi taimakon Allah, zai tsare ka subhanahu wataala, zai taimake ka. Ubangiji Allah subhanahu wataala nake roƙo, Allahumma inna nas'aluka bi asma'ikal husna. Allah, ina roƙonka da sunayenka kyawawa, wa sifatikal ula. Allah, ina roƙonka da siffofinka maɗaukaka, an tahfaza alaina dinana. Allah, ka tsare mana addinin nan namu, alladhi huwa ismatu amrina, wanda addini shine ya tsare mana rayuwarmu. Allah, ka tsare mana addinin mu. Wa an tahfaz biladana. Allah, ka tsare mana wannan ƙasar tamu Najeriya. Ya Allah, ka tsare mana mutuncin mu. Allah, ka tsare mana imanin mu. Allah, ka kare mu daga sharrin shaitan. Allah, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء دينك وانصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم آمنا في دون في, في, في اللهم آمنا في ديننا، اللهم آمنا في دورنا، اللهم آمنا في الوطن. اللهم من أرادنا وأراد هذا البلاد نيجيريا بسوء وسائر بلاد المسلمين فرد كيده عليه واجعل تدبيره في تدبيره يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.